Magic Fingers King D.
So barka da zawa a wato ci gaban lecture ɗinmu ta yau a cikin lecture mai taken HTML from beginner to pro. Wato mun yi magana akan wato language of web pages da kuma yadda za ka yi creating wa'annan language of web pages ɗin. Kana muka magana akan code editor. Kafin ka fara rubuta wa'annan a wato yaren da za ka creating web pages, kana buƙatan abin da ake cewa code editor. Wannan code editor ɗin shine guri da za ka shiga ka rubuta wannan language ɗin ko markup language, ko wani irin abu ne ma da zaka rubuta a cikin dai a programming ne. So you must need code editor. So in my case, za ku ga code editor ɗin ina da Visual Studio Code, ina da Run.js, ina da code editors ga sunan da yawa. So code editors haka suna da yawa. Yanzu if you go over to the internet and, for example, I ask, let me close this thing. Okay, let me open another new browser spec. All right. My computer is slow, abubuwa sun ɗan yi wannan ne. Alright. Yawwa, so ga mana a Google now, it's not the default one. So za mu yi tambaya akan wato code editors ne, code editors. Aha. So the best code editors rank. So bara mu shiga. So ga ba sai mun shiga ma, text editor software code. Ga sanan muna da Sublime Text, muna da Notepad++, Bracket, Atom, text, TextMate da sauransu. Code editors ɗin suna da yawa, but my own that I likely use, nake amfani da shi shine ina amfani da wato Visual Studio Code, Visual Studio Code. So sai ka shiga wannan Visual Studio Code download ɗin. Idan ka shige shi, zai baka chance kai downloading wannan Visual Studio Code ɗin. Akwai na Mac idan kana amfani da Mac, akwai Linux, akwai Windows operating system. So idan kana so ka downloading, sai ka danna ya kai ka can. Idan ka danna shi, zai searching and then it will open this window for you. Sai ka zaɓa kana da son wannan ne. If you click download, zai download ɗin shi. So ni ba zan danna ba, na riga ina da shi install. Kan nan kuma maybe da Sublime Text, ka rubuta Sublime Text download or Sublime Text 3, Sublime Text 4. Ka je website ɗin, za su baka latest one. So when you click download free latest version, so to took you there. So wanda kake buƙata sai ka danna downloading ɗin shi, or to be easier dan kana neman Atom ne da sauran. So code editors ɗin kai sashen suna da yawa, but my own that I use this. So haka shine zaka yi amfani, haka ne zaka yi amfani kai downloading abin da ake cewa code editor. Whether you click this or this, to download code editor for you. So I have already downloaded my own code editor. Zai creating shortcut. In ka zo ka wannan ɗin shi, kowane installing should click yes, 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 yes to finish. To shikenan, za ka ga ya baka wannan shortcut ɗin. So wannan shine code editor na zan yi amfani da shi, kuma one day I will decide to use this Sublime Text. So the easy way that you can start writing our words first code in what in Visual Studio Code is that za mu creating file daban wanda zai mana aikin mu zai zama cikin sauƙi. To in my case, zan yi creating my new folder da za mu yi wannan tafiyan tare. To I will click left click and then to new, then folder. To yanzu zan neman wannan folder na irin zuwa new HTML. I hit enter, so I get this folder. So abin da ya rage kuma, sai na shiga cikin wato code editor ɗin nan da na installing yanzu, sai na clicking din shi, zai ɗan yi searching kaɗan, daga nan sai ya buɗe mana. So yanzu yana searching. Boom. So now we have this folder inside new.html. So idan za ka tambaya, okay, ta yaya aka buɗe wannan folder ɗin? Already ga tana a cikin nan gurin. So kawai za ka zo nan gurin ne, wannan zai buɗe maka. You can decide to cancel it. Sai mu zo nan file, open folder, Kuma ta wannan folder da mun yi creating ɗinta ne a desktop ɗinmu na application. So za mu yi clicking desktop ɗinmu, gashi na yi clicking, then ga new folder ɗin nan, which is this folder. Na yi clicking akan ta, ya nuna min nan gurin. So kawai sai in yi selecting, select folder, select folder. So ya buɗe mana folder ɗin a nan gurin. To wannan shine da za ka create abubuwan ka cikin sauƙi. Za mu tsara sa a tsare, ba za mu sa abu mai zama so ugly to look ba. To za mu bar shi. So a cikin Visual Studio Code ɗin za ka ga abubuwa nan kamar haka. You get to know them if you start using the code editor. Nan files ɗin ne za ka yi collapse ɗin su kana son ka gan su, za ka buɗe. Nan gurin search bar ne, source control, what za ka fara running debug. Ayi magana debugging. Debugging shine way of za ka yi fixing problems ɗinka idan kana coding. And then extensions, extension za ka yi installing wasu extension idan kana so ka yi amfani da su. Za mu ga yadda za mu yi amfani da wasu extension a nan gaban Allah yadda. So we are interested in this new file, then new folder. Wayannan abu muke interest akan su. Za mu fara creating wato folder, file ɗinmu na farko da za mu fara rubuta code ɗinmu na HTML a ciki. Sai kai clicking akan wannan. Dan kai clicking, zai nuna maka wannan abun. Za ka yi naming file ɗinka. So I will decide to name, you can name it anything you want. So ni zan yi naming ɗin nawa index.html. So za ku ga na sa wannan .html ɗin. Kowane file a cikin duniya wannan ɗin digital yana da nashi extension ɗin. Kamar hoto za ku ga yana da JPEG sauransu. Music ma za ku ga MP3 waye da sauransu, video MP4, ga su nan. So that is the extension. So wayannan file ɗin kuma da browser za ta nuna cewa okay, wayannan HTML document ne, wato HTML, rubutun HTML ne, HTML text. So extension ɗinsa yana karewa ne .html. So shine extension ɗinsu, wato .html. Kan nan kuma ba za ka zo ka rubuta what happened? Sorry, my this thing. Okay, ba za ka zo ka rubuta dot. What happened? This. So ba za ka zo ka rubuta, bara ne cancel wannan abin, rename it. So index, ba za ka zo ka rubuta index sai ka sa dot, sai ka bada space, ka sa HTML ba. A'a, ba za ka bada space ba, sai dai ka sa shi .html a haɗa haka, sai ka hitting enter. So yanzu ga nan mun yi hitting enter, mun yi creating ɗin file ɗinmu na farko a cikin Visual Studio Code. Wato za mu yi wrapping abin da muka magana a kai. Kaga yana zaka install Visual Studio Code, wato gurin da zaka shiga ka fara writing code ɗinka na HTML for other programming languages. Wannan code editor ɗin, you can decide to call them IDEs, wato Integrated Development Environment, environment inda ake rubuta coding a cikin su. Kowane irin language zaka rubuta a cikin nan, abin da ya bambanta shine kawai extension ɗin wa'annan files ɗin da zaka yi amfani da su ka rubuta wannan yaran. So thank you guys, I hope kun fahimta wani abu a cikin wannan video ɗin na biyu da muka yi. So I will see you in the next video. Please subscribe if you are new. Thank you.